Dace na zo zana rera ga shugabana, domin shi ne ya zamto mini garkuwata. Kasida ce na zo zana rera ga manzo gunmu Baba Gazara.
Alhi da sahabu duka na jera cikin gidansa, domin na san dukansu sun zan mini garkuwata.
A yau ni na taho ina murna na maulidi ga ɗagun Amina. Ranar haihuwar annabina, mun yi wanka, mun yi ado, sannan mun sa da maza da mata. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Muna zikiri kuna wasa kamar ban samu je kiyama ba. Zuwa kiyama tilas ne garin Muhammad sallallahu.
A lahira in ana zikiri, idan na je zikiri zan yi.
Zikiri gonar gado, duk ɗan musulmi ya gada, sai dai ba zai yi salatin ba. Wataran rasuli yana sallah sai ya ruku guji zance na. Abu Jahal ya ɗago tumbi ya zuba a bayan manzona.
Domin yawan haƙuri na Rasuli Ilahi bai ce komai ba. Yayo shigarsa gida yana tana wanga aiki mummuna.
Ne da Fatima ta gano sa cikin wani wanga hali mummuna. Ta tambaye sa akan waye masa wanga aiki mummuna. Ruwa ta ɗibo tana wanke wa Rasulu dukkan bayansa. Kuka take yi tana cewa ita wayan Allah babana. Yayyo fitarsa gida suka sanya yara wawaye suna ta jifan manzona. Yana ta kakkarewa sai da su farfasa masa goshinsa.
Jini ya dinga zuba har sai da ya bata kayan manzona. Allahu ya yi fushi da zubar da jini a goshin manzona. Mala'ika Jibril ya aiko don ya tambaya manzona.
Ya tambaye shi akan akifar da ƙasar Rasuli ya ce a'a. A tambaye shi akan akifar da ƙasar Rasuli ya ce a'a. A bar su koda nan gaba za su bi Rabbi Allah sarki na.
Ibrahim Inyas ne ya zo nan da baituka.
Mun saurari kasida daga bakin Ibrahim Inyas daga halara ta Sheikh Muhammad Jika da ke cikin Jikun Zaria. Allah ƙara mana soyayya annabi.
Kai na riƙe a zuciyata